Ba ja da baya in dai kan san ki ne, ki riƙe amana ba za na guje ki ba. Ni naki ne, kar ki bar ni na sha wuya. Ko yanzu aka zo aka bani garma zan riƙe in yi huɗar shanu, ban da matsala da wannan. Sunana Muhammad Rabiu Isa, wanda aka fi sani da B Zango Kwanar Ɗangora.
B Zango Kwanar Ɗangora.
Na'am.
Yaya aka yi aka shigo masana'antar Kano a fagen waƙoƙi?
Farko dai abin da ya sa na fara ita kanta wannan harka ta waƙa shine kowa ya san B Zango Kwanar Ɗangora, ya san mutum ne wanda yake shekarun baya yakan kira gidan rediyo haka da sauransu, abubuwa da sauransu. To a ta nan muka ɗan yi abokai waɗanda suke aiki na gidan rediyo. To muka ɗan shaƙu da juna. To shine har basira ta bani take cewar to kawai tunda na ji mawaƙa suna yi wa gidan rediyon su waƙa, to ni ma ya kamata a ce na ɗan yi waƙa. Saboda haka shi yasa kawai ni ma don waƙa ta ma ta farko gaskiya ta gidan rediyo ce, kuma a kanta na fara.
To a taƙaice a tarihinka, tunda ka ba mu labarin da ka shigo masana'antar, a tarihinka a taƙaice me za ka iya cewa?
Na yi primary school, na yi secondary school. Bayan na gama sai na tafi na je makarantar allo. So bayan na dawo sai na ɗan je wani courses na Arabic, mun sai muka faɗo har business haka na zama yanzu alhamdulillah business yayi nisa, komai yayi ɗaukaka abu alhamdulillah. To ana cikin hakan ne sai kuma na faɗo wannan harkar. Na yi gida, na yi aure, na hayayyafa, asiri dai alhamdulillah ya rufu.
A fagen waƙoƙin da wace waƙa ka fara baya ga wancan waƙa da ka bayyana?
Na'am. Baya ga waccan waƙa da na bayyana, eh to waƙar da na fara ta soyayya ce. Wata gaskiya ta kwanta mu, amma dai sunanta Hasken Zuciya. To amma dai waƙar da mutane suka ɗan fi sani na da ita shi ta ce waƙar Ba Ja da Baya.
Me maƙasudin da ya sa a taƙaice ka wannan waƙa?
Eh, ka san ni mawaƙin soyayya ne. Duk abin da zan yi, zan yi shi ne akan masoya su ji daɗi. Ba ja da baya in dai kan san ki ne, ki riƙe amana ba za na guje ki ba. Ni naki ne, kar ki bar ni na sha wuya. Inda baiti yake cewa, eh ba ja da baya in dai kan san ki ne, na sare kan samari domin ki ne, an kai ni kurkuku duk sanadin ki ne, zan haukace idan har baki so ni ba, na durƙusa a gaban ki da fargaba, na zaga duniya ban ga kamar ki ba. Ma ta ɗan kwanta mun don ta ɗan daɗe gaskiya.
To bayan wannan waƙa akwai album da aka yi?
Eh, gaskiya ban yi album ba, amma na yi waƙoƙi da yawa irin su Amsa Kira, Kalamai, Ban da Matsala, Da Ke Zan Yi Rayuwa, da suna dai da yawa gaskiya, waɗanda kuma gaskiya yawancin su duk sun ɗan yi popular a cikin al'umma.
Wa yake maka kiɗan waƙoƙi?
Da akwai Ahmad M Sadiq, akwai DJ Meku, akwai Musan Danko.
To misali wannan waƙoƙi da kai ka taɓa yi musu wasu kundi da za a iya cewa wannan ko maje gaba ne, ko kuma dai yadda ka bayyana baka yi ba ne kawai baka da kuma ra'ayi?
Ai kundi ɗaya ne kawai, in dai kana buƙatar waƙoƙi na ka shiga YouTube ka rubuta sunana, insha Allah duk zaka gan su one by one, ɗaya bayan ɗaya. Eh.
To kana yin kiɗa da kanka ne ko kuma dai yi ma ɗin da?
Eh, har yanzu gaskiya mun kiɗa ake, amma zan yi voice dan ina ma da studio na kaina, zan yi voicing, dan yi mixing ɗina da ɗan abubuwa na, amma gaskiya bana kiɗa. Dan yanzu Mace gaskiya matan da ke waƙa guda biyu ne, daga Zuwaira Ismail sai Shamsiya Sadi.
Mace kake waƙa?
Gaskiya su ne mawaƙa na mata da na fi waƙa da su.
Cikin waƙoƙin ka wacce ce bakan damiyarka?
Bakandamiya ta, eh, wata da al'umma suke so ita ce bakandamiya ta, Ba Ja da Baya.
To bayan wannan sai kuma wace waƙa kake da ita a yanzu wadda ita ce wadda bayan ita wannan ɗin za a iya cewa ita ce ke tauraron?
Eh, yanzu akwai wata waƙa da nake cewa, in kalamai na sun kaɗan na bayyana saƙona, ni dai fata na da ke ke bani gurin kwana.
Wannan tasha ta ta'allaka kan harkokin noma da kiwo, wanne kake daga ciki ko kuma kake sa ran yi?
Eh to gaskiya ni manomi ne, amma ba zan faɗa kai tsaye cewa ni manomi ɗin ba ne, sakamakon ina yin noma, amma kuma sai noman ya zo ya wuce, gaskiya dai ban ma gan shi ba kwata-kwata, sakamakon Kuɗi nake turawa, kuma ba wai a nan Kwanar Ɗangora ake min ba, can wani guri ne nake tura kuɗi a mun aiki.
To kiwo ba?
Eh, da dai na yi kiwo, har huɗa shanu na iya. Na aka zo aka bani garma zan riƙe in yi huɗa shanu, ban da matsala da wannan.
To me ka fi so ci a fannin cimaka?
Abin da na fi so a fannin cimaka shine shinkafa da wake da mai da yaji.
Abin sha ba?
Abin sha? Ni na fi son irin ɗan zoɓo haka. Na fi jin daɗin irin wannan abubuwan saboda su ne nake sha abu kai na tsaye, na san ban da matsala da su.
Kana fim?
Eh, gaskiya ba na fim, amma ina bidiyo na waƙoƙi. Ka san da fim da kuma bidiyo na waƙoƙi haka ba ɗaya ba ne. Akwai wanda yake fim baya bidiyon waƙoƙi, akwai kuma wanda yake iya bidiyon waƙoƙi baya fim. To gaskiya ni iya bidiyon waƙoƙi kawai nake. Gaskiya ni ko sin ɗaya ban taɓa yi a rayuwata ba.
Wace shawara za ka ba wa matasan mawaƙa irin ku masu tasowa?
Gaskiya shawara ta ga mawaƙa shine, farko dai in za ka yi waƙa ya kasance kana da abin da kake yi. Kar ka shiga harkar waƙa ka ce wai baka da wata sana'a da kake yi, kawai za ka dogara da wannan harkar waƙa. Saboda waƙa kafin ta kawo ma kuɗi sai ka sha azaba. Yana da kyau ka fara yin wani business ɗin kafin ka shiga harkar waƙa.
Wace waƙa za ka kulle wa Himma Radio TV?
Da ke zan yi rayuwa, ba zan so rashin ki ba. A sashi na zuciya take kaɗai ce, ba za na kai wata ba.
Wani shiri kake yi wa masu kallo da sauraron ka a yanzu?
To, masu kallo na kwana biyu sun rabu da jina, amma na ɗan je hutu ne na wasu ɗan lokaci. Amma very soon insha Allahu zan dawo da sababbin ayyuka masu kyau waɗanda ba ma irin waɗancan ba ne. Zan dawo da na zamani irin wanda ake yayi yanzu insha Allahu.